Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. To alhamdulillah, daga ƙarshe dai Amurka ta sanar da cewa ta janye dakarunta daga Najeriya. Kuma manyan abubuwa guda uku ne suka faɗo min a rai da na ga wannan labari. Abu na farko shine cewa ramin ƙarya ƙurarre ne. Kamar yadda na sha faɗa a baya, ba Trump ne ya wayi gari rana ɗaya kawai ya ji cewa yana so ya fara ƙirƙirar maganganu akan kisan ƙare dangi na wani ɓangare ɗaya a Najeriya ya yaɗa ba. A'a, wasu 'yan Najeriya ne marasa kishi, marasa son ƙasarsu suka tashi suka ƙirƙiri wannan magana, ciki har da manya-manyan gwamnatoci kamar gwamnatin jihar Taraba a lokacin da kuma gwamnatin jihar Benue, da kuma mutane irin su Amupitan, suka yi ta rubuce-rubuce, suka dinga zuwa tarurruka Washington, suka dinga zuwa kafafen yada labarai suna yada ƙaryar cewa ɓangare ɗaya ake wa kisan ƙare dangi, kamar rashin tsaron Najeriya ɓangare ɗaya ya taɓa. Shi ma kuma Trump daga ƙarshe ya ɗau wannan ƙarya ya yafa, ya dinga yaɗa ta, daga ƙarshe har ya kawo wannan hari na watan Disamba da kuma wato turo dakarun Amurka. Amma tun da farko 'yan Najeriya da suka fara yaɗa wannan ƙarya burinsu bai cika ba, domin su burinsu shine Amurka ta kawo hari jihar Plateau ko jihar Benue kan al'ummun musulmi da suke ganin su ne suka zama musu alaƙaƙai. To da Trump ya tashi harin Disamba sai aka kai a Sokoto. Da aka tashi kuma turo dakaru sai aka kai arewa ta gabas, wanda su ba abin da suka so kenan ba. To kuma dai daga ƙarshe Trump ya yi dibi-dibin shi, ya zo daga ƙarshe yanzu ya ce ya yi nasara, ya daƙile kisan Kiristoci, saboda haka dakarun shi sun bar Najeriya. Yanzu mai gari ya waya, su yanzu muka bari da Trump suna ƙaryata shi kuma, tunda shi ya fito ya ce ya yi nasara, an daina kisan ƙare dangin da da ya ce ana yi na Kiristoci, su kuma sun fito suna cewa a'a, ba a daina ba. Saboda haka kenan su ne yanzu suka fito suna ƙaryata Trump, mu dai mun bar su da abin. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, a ɓangaren Trump burin shi ya cika, domin Trump ba ran ɗan Najeriya da ya dame shi, ko musulmi ko Kirista. Abin da ya dame shi siyasa, kuma siyasantar da al'amarin yayi, ya turo wannan dakaru da kuma wannan hari da ya kawo domin ya nuna wa makafin mabiya bayan shi a Amurka cewa yana ƙoƙarin kare Kiristoci a faɗin duniya. To gare shi wannan burin ya cika, shi yasa yanzu ya fito yana cewa aikin da suka yi a Najeriya tsawon watannin nan sun yi nasara, sun daƙile masu kisan kuma sun dakatar da kisan ƙare dangi na Kiristoci. Shi a gurin shi dama siyasa ne, bai damu da ran kowa ɗan Najeriya ko musulmi ko Kirista ba. Kuma wato wannan ya kamata ya zama izina ga waɗanda suke ganin za su ƙirƙiri ƙarya a kan wata al'umma a cikin ƙasarsu, su je suna yaɗa wannan ƙaryar don wata buƙatar su ta biya. Sannan abu na ƙarshe, idan akwai wani abu guda ɗaya tak da gwamnatin Tinubu ta yi daidai a cikin shekarun nan nata uku, shine yadda suka yi da Amurka. Domin a lokacin da Trump ya fara wannan maganganun, akwai waɗanda a cikinmu suka yi ta kiraye-kiraye cewa su ma gwamnatin Tinubu su fito su yi fito na fito da gwamnatin Trump a kafafen yada zumunta da kuma wato kafafen yada labarai. Wanda a lokacin muka ce wannan babban kuskure ne, saboda Trump ba cikakken hankali ba ne da shi. Mun ga yadda ya tura dakaru Venezuela suka ɗauko shugaban ƙasar Venezuelan a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, kuma ba abin mamaki ba ne ya ce zai yi irin wannan a Najeriya da an yi fito na fito da shi. Wani zai ce ai gashi ya kasa a Iran. Najeriya kwata-kwata bata ma kama hanyar irin shirin da Iran ta yi wajen wato ba wa Amurka wahala da ita Iran ɗin ta yi ba. Saboda haka Najeriya sai dai ka kwatanta ta da irin su Venezuela a wannan ɓangaren, ba irin su Iran ba. To amma ita gwamnatin Tinubu ta yi aiki da lura, suka tura NSA daga baya, wato suka dinga gayyato su 'yan Amurkan su zo Najeriya. Daga baya suka tura matar shugaban ƙasa, suka sa shi Trump ɗin kuma ya je yana gabatar da ita a matsayin fasto a babbar coci a Najeriya. Kaga da kanshi ma an sa shi ya karyata kanshi kenan, tunda dashi ya ce ana yi musu kisan kare dangi, yanzu kuma yana cewa a ai matar shugaban ƙasar ma baki ɗaya wato babbar fasto ce a babbar cocin da tafi kowace girma a Najeriya. To kuma gashi daga ƙarshe a hankali a hankali Trump ya zo ya janye dakarun. Abubuwan da duk mutanen nan suka je suka kitsa mana Allah ya magance mana abin. To kaga sai mu gode wa Allah, kuma mu tuna musu cewa ramin ƙarya ƙurarre ne, kuma ramin wannan ƙarya ya ƙure. Idan mutum yana so a magance rashin tsaro a Najeriya, to kamata ya yi ƙoƙari mu zo mu haɗe kai a matsayinmu na 'yan Najeriya, mu yaƙi maƙiyanmu, 'yan bindiga da 'yan Boko Haram da 'yan tawaren Biafra da duk wanda yake tada mana hankali, mu yaƙe shi. Ba wai wani ɓangare su ware su je suna nuna cewa su kaɗai abin ya shafa, bai shafi wasu ɓangaren ba. Bayan kuma in muka duba rashin tsaron nan ya fi yawa a jihohin da Musulmai suka fi yawa, kuma idan maharan nan suka je ba sa ware addini, ba sa ware ƙabila, ba sa ware ɓangare. Ba mu taɓa cewa abin nan bai shafi Kiristoci ba, a su ne dai waɗansu su suke ƙoƙarin cewa bai shafe mu ba, ko kuma su ya fi shafa ko su kaɗai ya shafa, wanda mu a ganin mu ya ma fi shafan ɓangaren Musulmai. Amma ba magana ba ce ta gasar wa ya fi shafa, magana ce ta cewa mu yi ƙoƙari mu haɗe kanmu mu yaƙi mutanen nan, maƙiyanmu ne baki ɗaya, don mu gudu tare mu tsira tare. Daga ƙarshe dai alhamdulillahi, Amurka ta janye, ramin ƙarya ya ƙure. Yanzu kuma waɗanda da suka kira Trump ya zo ya shiga suke yaba masa, yanzu sun koma makiyan shi, su ne suke ƙaryata shi a gidajen yaɗa labarai cewa bai daƙile abin da yake cewa ya daƙile, ya janye dakarun shi ba. Allah ya sa mu dace. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A yau ranar 10 ga watan 6 shekara ta 2026, wato ranar Laraba, tafiyar matasa wato The Movement ta yi gagarumin rinjaye a babbar kotun tarayya da ke Abuja. A yau ɗin ranar Laraba, babbar kotun tarayya mai lamba 11 da ke zamanta a Abuja ta ba wa hukumar zaɓe umarni cewa ta buɗe rajistar da muka nema na Access Party, ta kuma ba mu daman gabatar mata da dukkan takardunmu, ta bi dukkan ƙa'idoji da doka ta tsara domin yi mana rajista. Wannan gagaruman nasara ce ba wai ga iya 'yan tafiyar matasa da Access Party ba, a'a, gagaruman nasara ce ga dukkan wanda ya damu da dimokradiyyar Najeriya. Idan ba mu manta ba, a watan 12, ranar 23 ga watan Disamba, wato watan 12 na shekara ta 2024, muka gabatar wa hukumar INEC takardar ƙudurinmu na neman a yi mana rajista da sunan jam'iyyar Access Party. A bara kuma hukumar INEC ta tabbatar da karɓar takardunmu, har ma ta sanya sunanmu a cikin jerin ƙungiyoyi na siyasa da suka nemi a musu rajista. Amma kwatsam daga baya ita hukumar INEC ta rubuto mana takarda cewa ba za ta yi mana rajista ba, wai saboda hatiminmu ko kuma logonmu ya yi kama da wato na wata jam'iyya daban ko kuma bai dace ba. Bayan mun yi ta ƙoƙarin ita hukumar INEC ta yi mana rajista, ta ƙi, muka shigar da ƙara babbar kotun tarayya da ke Abuja. Kuma muka ci gaba da shari'a na tsawon wannan lokaci har izuwa yau da Allah ya ƙaddara aka yanke hukunci. Kuma da muka je gaban kotu, mun nemi ko dai kotu ta yi mana rajista da kanta ko kuma ta tilasta wa hukumar INEC ta hanyar bata umarni cewa ta ba mu dama mu gabatar da takardunmu domin a mana rajista. Kuma daga ƙarshe kotun ta tabbatar da cewa waccan takarda da hukumar INEC ta rubuto mana cewa ba za ta ci gaba da rajistar mu ba, lalatacciyar takarda ce, ɓatacciya ce, ba wato doka ba za ta kalle ta ba. Sannan kuma ta tabbatar da cewa wannan hatimi ko logo ko alama tamu na shaho halastacce ne, kuma lalle ba daidai ba ne ita hukumar INEC ta ƙi mana rajista akan wannan dalili na cewa wato alamar mu bata dace ba. Daga ƙarshe kotun ta ba wa hukumar INEC umarni cewa ta buɗe wato yanan gizonta, ta ba mu abin da ake kira access code, wato ta ba mu daman shiga yanan gizonta kamar yadda sauran jam'iyyu suke yi, mu gabatar da dukkan takardunmu. Sannan kuma ta ba ta umarni ta yi mana wato ta bi dukkan ka'idojin da doka ta tsara domin a yi mana rajista. A yau yau ɗin nan aka yi wannan hukunci. Yanzu fatanmu shine hukumar INEC ta gaggauta bin wannan umarni da babbar kotun tarayya ta bata, hanyar ba mu dama Mu gabatar da dukkan takardunmu, zo ta duba dukkan abubuwan da doka ta tsara domin a yi mana rajista, don mu mun san mun cike dukkan ka'idojin da doka ta tsara. Kuma insha Allah idan hukumar INEC ta yi mana rajista, muna kyautata zaton jam'iyyar matasa ko kuma tafiyar matasa ƙarƙashin jam'iyyar Access Party za ta samu daman shiga zaɓuɓɓukan 2027 masu karatowa ko masu gabatowa. Kuma wato mun san cewa akwai wato lokuta da hukumar INEC ta saka, amma fatanmu shine tunda ita ta ƙi mana rajista a baya ba bisa ka'ida ba, kuma yanzu gashi kotu ta ce a bi ka'ida a mana rajista, to za ta ba mu dama mu gabatar da dukkan abin da doka ta tsara domin mu taka rawa a wato zaɓen shekara ta 2027. Za ku ci gaba da jin mu game da shirye-shiryen da muke yi da kuma ko hukumar INEC ta bi wannan ka'ida ko bata bi ba. Sannan idan aka yi mana rajista a matsayin jam'iyya, to za ku ci gaba da jin bayanai daga bakinmu akan tsare-tsaren da muke na tsaye da 'yan takara da kuma tsari na wato haɗaka da wata jam'iyya in za mu yi haɗaka, in kuma ba za mu yi haɗaka ba, iya tafiyar matasa wato Access Party za mu ci gaba da ita. Za ku ji mu. Za mu tabbatar da cewa mun tsaye da 'yan takara ko kuma mun goyi bayan 'yan takara nagartattu, masu ƙaunar al'umma, masu tsari ɗoɗar mai kyau mai gamsarwa akan magance matsalar rashin tsaro da magance bala'in yunwa da talauci da fatara da ke damun al'ummarmu, da kuma gyara wato tsarinmu na ilimi da ɓangaren kiwon lafiya da hanyoyinmu da suka lalace da harkar noma da haɓaka tattalin arzikin Najeriya da kuma sauran abubuwa waɗanda za su amfani al'ummarmu. Amma dai babbar maganar yau ita ce nasrun min Allahi wa fathun qarib. Allah ya ba mu gagaruman nasara a babbar kotun tarayya. A yau gaskiya ta yi halinta, kotu ta ba da umarni cewa hukumar INEC ta ba mu dama mu gabatar da dukkan takardunmu da sauran ƙa'idoji da doka ta tsara, sannan kuma ta bi waɗannan ƙa'idoji da doka ta tsara domin a yi mana rajista. Muna kira ga hukumar INEC ta gaggauta bin wannan umarni da kotu ta bayar, sannan kuma muna kira gare ta cewa kada ta ƙirƙiri wani tsarfe wanda ba na gaskiya ba ta ce za ta yi mana tarnaƙi ko ta ƙi mana rajista. Idan ta yi wannan, to tana wato kafar ungulu ne ga dimokuraɗiyyar Najeriya da kundin tsarin mulkinmu da dokokinmu. Kuma kamar yadda muka yi a wannan lokacin, idan aka yi mana ba daidai ba, za mu garzaya kotu kamar yadda muka yi wannan lokaci, kuma gaskiya za ta yi halinta. Muna fata za ku ci gaba da bibiyan mu a wannan al'amari, domin mu a gurinmu wannan gwagwarmaya yanzu muka fara ta, bakin rai bakin fama. Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.